Ga yanda ƙasan Amerika suka yi tricking ɗin ƙasar Iran, suka yi wa Iran wayo. Idan kuka iya tunawa, farkon meeting da aka yi, an yi meeting ne a ƙasan Oman, kuma an yi indirect talks ne. Wato meeting da aka yi, delegation na Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasar Iran, da kuma delegation na Steven Witkoff, Jared Kushner, sun zauna a separate building, ba a ɗaki ɗaya ba. Wannan foreign minister na ƙasar Oman shi ne ya zama intermediary. You understand? Shi zai ji maganan wannan ya kawo wannan. Da aka zo second meeting a ƙasar Switzerland a birnin Geneva, you understand? Shi ma the same thing aka yi apply. Amma sai dai ko an zo an gana da juna kuma an yi meeting direct. An zo an yi meeting direct. An zo an haɗu a gu ɗaya aka yi meeting. Ofishin jakadancin ƙasan Oman da ke Switzerland. So meeting ɗin was very intense, ya yi zafi sosai don an ɗauki kusan awa 3 ana wannan meeting ɗin ba a daidaita ba. Abin da ƙasan Amerika suke nema, ƙasan Iran sun yi rejecting ɗinsu gaba ɗaya. You understand? So ga yanda Amerika ta yi tricking ɗin ƙasan Iran. You understand? Duk lokacin da ake meeting, ku duba faɗan da aka yi 13 July 2025, lokacin da Isra'ila ta kai hari ƙasar Iran, ya kai sanadiyan general guda biyu da nuclear scientist guda biyu suka mutu a ɗaki, a building ɗaya. To the same thing abin da Amerika suka yi wa, the same thing abin da Amerika suka ƙara yi wa ƙasar Iran. Bayan sun yi meeting, sun gama meeting da su, suka ce musu akwai meeting ranar Monday, akwai meeting, suka sa wani meeting kuma. You understand? Su kuma ƙasan Iran suka sake jiki cewa za a yi wannan meeting ɗin. Last, kamar yadda na gaya muku, last meeting da aka yi ranar Alhamis ba a daidaita ba. Su Amerika sun nuna musu cewa za a ƙarasa meeting ranar Friday ko kuma ranar Monday, gobe kenan, za a yi shi a Vietnam, a ƙasan Vietnam. You understand? Har ma Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasar Iran, ya sanar cewa za a yi meeting ɗin a Vietnam. You understand? Su Iran sun ɗauka cewa za a ƙara meeting. You understand? Su kuma ƙasar Isra'ila da Amerika sun riga da sun shirya. Lokacin da foreign minister na ƙasar Iran suka haɗu a ɗakin meeting ɗinsu tsakanin shi da Steven Witkoff da Jared Kushner a ƙasan Switzerland a birnin Geneva a ofishin jakadancin ƙasar Oman. A lokacin ya kai da har shi foreign minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya kira Tehran akan meeting ɗin, ya kira Tehran akan wasu demands da Amerika suke nema, sun kira demands. Bari in gaya muku wani abu. Ni a nawa fahimtar, a nan ƙasan Iran suka yi hacking ɗin namban wayan foreign minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi. Last faɗan nan kuka iya tuna ai suna tracking ne, akwai wanda suke tracking ɗin namban wayansa har suka gano cewa suna meeting a wani building, suka kashe nuclear scientist guda biyu da generals. To the same thing ma, lokacin da Abbas Araghchi ya kira Tehran, a lokacin wayannan mutanen suka gano, suka yi amfani da namban foreign minister na Abbas Araghchi. Akwai wani yanda suka yi tracking ɗin, because yanda suka gano cewa shi Ayatollah Ali Khamenei yana wannan gidansa, yana gun da Ayatollah Ali Khamenei da sakataren shi Ali Larijani da mai bashi shawara Ali Shamkhani, you understand, da sirkinsa da ‘yarsa duk suna cikin wannan gida. Shi ma foreign minister Abbas Araghchi yana nan da safe a wannan gidan, amma ya fita. So wannan yana nuna maka cewa meeting da suka yi last a birnin Geneva, lokacin da foreign minister Abbas Araghchi ya yi waya zuwa birnin Tehran, mutanen nan sun yi hacking ɗin namban wayan shi, suna tracking namban wanda ya waya da shi. It means zai iya yiwuwa ya kira, because yawanci wanda suke waya da shi, shi foreign minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi, suna waya da Ali Larijani ne, sakataren Ayatollah Ali Khamenei, because shi ne banda Ayatollah Ali Khamenei ba wanda ya kai sa ƙarfi in terms of maganar security a ƙasan, because shi ne yake shirya duk wani security gaba ɗaya na ƙasan, Ali Larijani. So yana nuna maka cewa wannan akwai ko Ali Larijani ko Ali Shamkhani, akwai wani, because sun kashe Ali Shamkhani, shi mai bada Ayatollah Ali Khamenei shawara. So it means suna tracking ɗin number, sun yi hacking ɗin account ɗin foreign minister, suna hacking ɗin number. Ranar Asabar da safe aka ƙaddamar da wannan striking ɗin. An ƙaddamar da wannan striking ɗin ne Joint operation tsakanin Amerika da Isra'ila. Tsakanin Amerika da Isra'ila. Amerika sun yi amfani da Gulf of Oman ɗin nan, suka yi amfani da missile ɗinsu, wannan Abraham Lincoln carrier nan, da shi suka harbo shi. Su kuma ƙasan Isra'ila sun yi amfani da missiles guda 30, missile guda 30 suka soke a gidan Ayatollah Ali Khamenei. Suna da tabbacin cewa Ayatollah Ali Khamenei yana cikin gidan nan, da shi da entourage nashi, da shi da masu ba shi shawara da sakatarensa da komai da komai nasa suna cikin wannan gida. Su kuma target ɗin shine shi suke so su kashe, because su a nasu myopic tunani suna ganin cewa idan sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, to regime na ƙasan Iran ya zo collapsing, zai collapsing, which is ba haka bane shugabanci yake a ƙasan Iran. So tracking ne suka yi. You understand? Wato I keep telling the people, maganan Allah shine final. Allah ya ce kar ku yarda da su, idan kun ba su amana za su ci amana, idan kun yarda da su za su yaudare ku. You understand? Ba su da amana, mayaudara ne. Idan sun samu dama a kanku, you understand, sai sun nuna muku. Kaga maganan Allah ya fito. Ƙasan Iran sun yarda da su cewa za a yi meeting ranar Monday. Kaga in za a yi meeting ranar Monday a maganar sulhu, kaga ba batun kai hari. Despite cewa ƙasar Iran tana shirye, amma bata san cewa ranar Saturday za a kai mata hari ba. You understand? Kun ga sun samu dama, sun yau bayan sun ci amanarsu, sun yaudare su, za a yi meeting, sun nuna musu cewa za a yi meeting ranar Monday, sun yaudare su, sun kai hari. You understand? Kuma sun samu dama by sun yi tracking ɗin number, sun kai hari. Finally sun kashe Ayatollah Ali Khamenei. Amma shi Ayatollah Ali Khamenei tun kamin a kashe shi ya yi bayani, na ji jawabin shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, cewa ya ce ya riga da ya naɗa, ya ce shi a nasa ya naɗa Ali Larijani, that is sakataren shi, a matsayin shi ne wanda zai gaje shi. Amma wayansu suna maganan ɗansa Mujtaba Khamenei shi ne zai gaji Ayatollah Ali Khamenei. Amma a yanda na ji kamar Ali Larijani ne. Shi Ali Larijani is very intelligent in terms of security, yana he is an intelligent officer. You understand? So he is very intelligent, kuma shi ne yake ba da yanayin yadda za a yi attacking, yanayin komai da shi yake ba da informations. You understand? So he is very intelligent. Ali Larijani is very intelligent. So ɗansa ma soja ne, shi ma ya participating a yaƙi a ƙasan Iraq, Iran. Ɗansa ya participating because wannan ɗansa Mujtaba Khamenei shekaransa 55, kuma shine first son, eldest son nashi, shine eldest son na, because Ayatollah Ali Khamenei shekaran shi 86, shi kuma yaron shekaran shi 55. So wannan shine eldest son nashi. So bari in gaya muku wani abu, shugabancin ƙasan Iran, Iran ma ƙara ƙarfi za su yi, saboda ya gaya muku cewa su mutane huɗu suke naɗawa. Shugaban ƙasa ma mutane huɗu ne, mataimakin shi mutane huɗu, supreme leader mutane, kowane muƙami a ƙasan mutane huɗu. Kan ran da aka kashe ka, ran da za a naɗa wani, ana kashe ka za a naɗa wani. So ina gaya muku, in kuna tunanin cewa wai Islamic Republic Guard Corps regime zai collapsing, a to baka san tsarin ƙasan Iran ba. Suna da well organized system of government, well organized, because mutane ne wanda a tarihi Farisawa ne, jajirtattu ne, ba sa tsoron faɗa, ba sa tsoron faɗa ko na misƙala zarratin. Yauwa, ba sa tsoron faɗa. Mutane ne kuma ba sa neman faɗa, ba sa tsoron faɗa. One thing about them I like shine ba sa tsoron faɗa. You understand? So sun ce yau da safen nan za su kai harin ramako zuwa that is agents na America, ƙasashen Larabawa wanda suka goyi bayan America da Isra'ila da kuma ƙasar Isra'ila. Sun ce sai sun ɗau mataki a kashe wannan Ayatollah Ali Khamenei. Bari mu ga abin da zai yi. Zan ci gaba da updating naku insha Allah.